Hello? Okay to, okay to. Okay to.
Jayayyar su mai yi na ta bai huce haushi, cika burin rai ai sai da kaɗawar numfashi. So jigo ne, zafi na saya ɗargar washi, ba ja in ja, so ya fi buƙatar rarrashi. Mai yin kushe a fagen soyayya ban haushi, shi ko baƙo saƙon da ya so ya ji amsoshi. Na ɗauki da ko kan soyayya na gaza yin shi ba sa isa.
Kai kofur, ko kuna bincika kuwa?
Ba oga.
Saboda na an ba ni tabbacin cewar kayan ta nan za su shigo. Domin ka san oga ne ba mu aiki.
Ba komai oga, ai ko dan ƙara samun matsayi oga zan abin nan.
Ba na oga. Ka ce eh duk Rogers.
Haba oga, duk mu ne.
Duk mu ne oga.
Cika burin rai ai sai da kaɗawar numfashi. So jigo ne, zafi.
Kai! Zo nan. Zo nan.
Allah bai.
Me a nan?
Wallahi Allah ba komai, kwalaye ne kai wallahi gwangwan.
Zazzage mansu.
A ba ai ka zazzage ba. Ka zazzage. Wala wannan ba shi kawai dan jari bola ne.
Allah bai, irin wayannan yaran da kake gani.
Na gode.
Ana mana abubuwa da yawa wallahi da irin wayannan duk sace-sacen nan da kake gani wallahi duk ta irin yaran nan shigo da kayan laifi a cikin makaranta.
Amma shi wannan ba shi ya wuce kawai. Ba shi ya wuce.
Allah bai.
A fagen soyayya ban haushi, shi ko baƙo saƙon da ya so ya ji amsoshi. Na ɗauki da ko kan soyayya na gaza yin shi ba sa isa, so ne sanadin daga numfashi. Jayayyar su mai yi na ta bai huce haushi, cika burin rai ai sai da kaɗawar numfashi.
Zi, ya naga kina masa wani kallo, ko dai kin san shi ne?
Ni ma abin da zan faɗa kenan kika riga ni.
Wancan da kuka gani shine ya ci min mutunci a gaban jama'a.
Ai ko gaskiya kin ba mu mamaki.
Faɗa mata dai gaskiya kin ba mu mamaki.
Ba za ku gane ba ne.
Kin ko dai kin manta ke ƴar waye ne a cikin garin nan? Da ran sai kina damuwa akan wannan, kin taka wanda ya fi sama sai ma ballantana kuma shi.
Ai duk abin da ya mun sai na rama, sai na wulaƙanta shi a cikin makarantar nan, na rantse da Allah.
Da dai yafi.
Mu ma za mu taya ki. Amma yanzu ya kamata mu je mu zauna mu huta saboda na gaji.
Gaskiya dai mu tafi, ni ma na gaji.
So ne sanadin daga numfashi, jayayyar su mai na ta bai huce haushi, cika burin rai ai sai da kaɗawar numfashi. So jigo ne, zafi na saya ɗargar washi, ba ja in ja, so ya fi buƙatar rarrashi. Mai yin kushe a fagen soyayya ban haushi.
Ya maza ake ciki?
Ya ne?
Wallahi ne wani oga ne tuwon ce kama kayan nan wai ya shigo.
Ya shigo?
Wallahi ya shigo yanzu yanzu nake ba ita ce yanzu in kawo muku.
To shikenan.
Ya wuya. To yanzu yake ciki?
An tura mai da su.
A haba dai. To da dan man na mota in rage ta hanya mana.
Za ku haɗu da oga a hanya.
Ok to iya wuya maka kula fa, eh gobe fa, eh za mu yi waya kawai.
Numfashi, jayayyar su mai yi na ta bai huce haushi, cika burin rai.
Wai ni ina saurayin ki ne?
Allah ya yi tafiya.
To baki wani ba?
Ban yi ba, sai dai zaki.
Ta shi kenan.
To shi kenan.
Oh, kin ga yar halakan mata ka rasu.
Wallahi kuwa.
Hafsa, ina bashi yake?
Bashi?
Bai ƙaraso ba tukunna.
Ok, to sai mu jiraye shi a nan gurin.
Mu ɗan tashi mu ƙarasa gurin zaman mu ko?
A'a, ba inda za mu har sai mun jira ya dawo ya ƙaraso nan.
Ok, to Allah ya kawo shi lafiya.
Saƙon da ya so ya ji amsoshi, na ɗauki da kan soyayya na gaza yin shi, ba sa isa so ne sanadin daga numfashi. Jayayyar su mai yi na ta bai huce haushi, cika burin rai ai sai da kaɗawar numfashi. So jigo ne zafi na saya garwashi, ba ja in ja so ya fi buƙatar rashi. Mai yin kushe a fagen soyayya ban haushi, shi ko baƙo saƙon da ya so ya ji amsoshi.
Hafsi manyan mata.
Ya kake?
Lafiya lau. A, Bilkisu, ke kuma lafiya kike kamar kina jin haushi na ne?
In jawo shinka kuma akan me? Wannan dai kucakin nan. Jaki wawa da kikin nan shi ya ƙara ci mana mutunci a gaban jama'a, baka kalla cin mutuncin da ya mana ba wallahi.
Na yi miki bincike a kansa kuma na samo miki dukkan bayanansa. Sunan shi Abubakar Muhammad 'yan Fulani, kuma sun zo daga wani ƙauye ne ana ce masa Kwajale. Bayan nan suka dawo Kano da zama, suka kama wani hayar wani ɗan mitsitsin gida a wata unguwa ana ce mata Samegu na naira 40,000. Bayan nan sannan mahaifinsa ya samu ya kama sana'ar sai da gawayi a cikin ita wannan unguwar.
Tur!
Yan Fulani yana da
Kuma ina gaya miki yana da matuƙar ƙoƙari. Bayan ya kammala secondary school ko sai da ya shekara 4 bai ci gaba ba saboda tsananin talaucin da mahaifinsa yake da shi. Amma ƙoƙarinsa ya sa wani malaminsu ya ji ƙansa ya ɗauki nauyin karatunsa a wannan makarantar da muke ciki, har ya zo yake cewa zai ja da ke a matsayinki na 'yar manyan mutane. To shine ɗan takaitaccen labarin.
Gaskiya Bash, kai matuƙar ƙoƙari. Don haka in an jima za ka ji alert ɗin 100,000 a cikin wayanka.
Gaskiya godiya nake ji, amma
Amma me? Ko dai baka so ne?
Ke fa kin ji matsalar ki, ke fiye samun najiya mu al'amura na. Dan haka ki yi haƙuri da Allah.
Dole ne in wulaƙanta wannan ƙazamin.
Ok, ya kamata ku tashi mu shiga class ko? Saboda na ga saura minti 2 a fara lecture.
Haka ne, lokaci ya kamata mu shiga.
Wallahi. Ka san me? Na ce me ka fahimta a rigimar Zi da 'yan Fulani?
Gaskiya ni da iya tunani na kuma abin da na fahimta shine Fulani mutumin kirki ne, kuma ina gaya miki ma mahaifansa mutanen kirki ne. To amma kin san Zee ba ta jin shawara, ta dage sai ta yi rigima da shi. Ni dai shawara ta kawai da ma za ta haƙura da rigima da shi shine zai fi mata mafi alkhairi, dan shi karatu ne a gabansa ba rigima ba.
To ai ni ina da yaƙini akan Zi ba za ta taɓa cin nasara akan 'yan Fulani ba fa.
Ai ni dalilin da yasa kawai nake zuba mata ido kenan, saboda na san ba za ta haƙura ba. To zan ba ta shawara ni dai iya gwargwadon iyata, kawai dai na zuba mata ido ne saboda idan mutum ya taso yana abu ka ce za ka tare shi sai ga kamar kai ma hakan, amma cikin hikima da dabara zan yi ƙoƙari in fahimtar da ita, in Allah ya sa ta fahimta to dan karatu ne ya kawo ba rigima ba.
To Allah ya sa ta haƙura ɗin.
Amin, in dai za ta iya ɗin.
Bari in ɗan je in ɗan
To shikenan, ni ma bari in koma aji.
Cika burin rai ai sai da kaɗa. Saƙon da ya so ya ji amsoshi, na ɗauki da kan soyayya na gaza yin shi, ba sa isa so ne sanadin daga numfashi. Jayayyar su.
Maza maza ka zo ofis, ina nan ina zaman jiran ka yanzu yanzu nan. Ina nan ina jiran ka zo maza maza yanzu yanzu nan.
Wanda ya so ya ji amsoshi, na ɗauki da kan soyayya na gaza yin shi, ba sa isa so ne sanadin daga numfashi. Jayayyar su mai yi na ta ce haushi, cika burin rai ai sai da kaɗan.
Ina bai gani.
Ina son gama. Masinja, duk inda za a nemo min zi yanzu yanzu ne, ina son ganin ta. Maza maza, ina nan ina jiran ta. Minti 2 na baka.
Thank you, sir.
Shi ba ja in ja, so ya fi buƙatar rarrashi. Kushe a fagen soyayya ban haushi.
Assalamu alaikum warahmatullah jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon, kamar yadda kuka gani tun a title nashi, zan nuna mana wata hanya ne wadda mutum zai samu kuɗi ta cikin wayar shi kai tsaye ba tare da mutum ya sa kuɗin shi ba. Da wannan hanyar zaka iya samun kuɗi akalla ₦10,000 zuwa ₦12,000 duk sati, kuma ba tare da ka sa kuɗin ka ba, kawai ta hanyar tallata wani application, kana yin sharing ɗin shi, yanayin waɗanda suka ɗauko application ɗin, yanayin yadda za a biya ka a duk sati. Akalla ₦10,000 zuwa ₦12,000 shine abin da za a riƙa biyan ka. So da haka sai ka biyo ni a cikin bidiyon domin ganin wannan hanyar. Amma kafin mu ce kai tsaye ga bidiyon, ina ƙara tunatar da kai cewa idan baka mana subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Idan ka yi haka, to a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. A kamar yadda ne muku bayani tun a farko cewa wannan wata hanya ce da mutum zai samu kuɗi ta cikin wayar shi ba tare da ya sa ko sisin shi ba. Akalla za ka iya ka riƙa samun ₦10,000 ko zuwa ₦12,000 a duk sati. Ya danganci yanayin mutanen da za ka iya gayyata, domin wannan aikin wani aiki ne wanda kawai za a baka link ne da za ka riƙa gayyatar mutane su yi downloading ɗin wani application. Shi wannan application ɗin na wani kamfani ne da ke a ƙasar China wanda suke da buƙatar mutane. Abin da suke da buƙata kawai shine ya zama cewa application ɗin ya shiga cikin mutane, ya samu karɓuwa wajen mutane sosai, har ya je wajen target users, wato mutanen da ake da targeting ɗin ya je wajen su ɗin, kamar su ne masu trading na forex da dai sauran irinsu. So shine idan aka baka link da zaka yi tallan wannan application din na wannan kamfanin, so ya danganci yanayin mutanen da suka ɗauko application din, target din da ake buƙata a sati. Idan ka haɗa adadin wa'annan mutanen, zaka samu kuɗinka, zaka sami akalla ₦10,000 zuwa 12,000. Daga nan kuma ya rage naka, kana so ka ƙara yin wani na sati na gaba ko kuma daga wannan ka gama. Na san da cewa wani zai ji na ce kamfanin na China ne, yayi tunanin to ta wace hanya ce za a biya shi. So yadda tsarin abin yake shine akwai marketing manager na su wannan kamfanin da ke a China. So akwai marketing manager din su na nan Najeriya wanda zan ba ku number shi yanzu, ko ka mai magana a WhatsApp ko kuma ka kira wannan number. So da hanyar da ka bi kai contacting din shi, za a baka link wanda kai ma za ka yi sharing, kake tura wa mutane shi, yanayin mutanen da suka ɗauko, a yanayin yadda za a biya ka akalla ₦10,000 ko kuma ₦12,000. So banda wannan ma kuma akwai group na waɗanda suke da sha'awar shiga wannan tallan da za a fara na wannan kasuwancin. Duk wanda ya ga yana da sha'awa, so akwai group na WhatsApp da zai shiga. Zan aje muku link ɗin wannan group ɗin a description, sannan kuma zan aje muku link ɗin wannan number da za ku mai magana a WhatsApp. Gaba ɗayansa zan aje muku su a description. Sannan kuma yanzu ma ga number nan zan rubuta muku akan screen, ga number nan ta fito. So wannan number ita ce number da idan ka yi wa mai wannan number magana a WhatsApp ko kira, so za a baka link ɗin da kai ma za ka yi sharing. Idan mutane suka install ɗin application ɗin, ya danganci yanayin mutanen da ka kawo, so za a biya ka kai tsaye da account ɗinka na Najeriya. So kamar yadda na gaya muku, duk wanda yake da sha'awar wannan abin, akwai group, sannan kuma akwai number shi a description. Duk da wasu suna cewa ba su san ko menene description ba, so in muku bayanin description a taƙaice. A lokacin da kake kallon bidiyo a cikin YouTube, kamar haka misali aka ce an aje abu a description, lokacin da kake kallon bidiyo a cikin YouTube, kamar haka misali aka ce an aje abu a description, kai tsaye kawai sai ka duba, ka taba sunan bidiyon kamar haka, zaka ga description ya fito, za a ce ga link ɗin nan. So anan ne inda zaka samu link din wannan group din da kuma wannan number.
Da za ka yi wa magana a WhatsApp domin kai ma a baka naka link ɗin ka fara yin wannan aikin. A wannan wata dama ce da bai kamata a ce mutum ya bari ta wuce shi ba, saboda abin da za ka yi kawai shine idan aka baka wannan link ɗin, za ka yi sharing ɗin shi a social media ko kuma ka gayyaci abokanka da dai sauransu. So don haka har link ɗin application ɗin shi ma zan aje muku shi a description na wannan bidiyon. Kai tsaye sai ka je ka ɗauko application ɗin, sannan kuma ka yi wa wannan number da na bada magana. Ok, mun gode, mun gode sosai da kasancewa da kuka yi da Arewa Daily Tricks. Sai mun ji ku.